Saboda tsayuwarsa akan sunna. To ya ƙidaya daga cikin abubuwan da suka jawo masa aka cutar da shi, aka masa ƙage, har ma aka ce ɗan shi'a ne, shine rashin yin addu'a ga shugabanni akan mimbari ranar Juma'a. Shi ash-Shatibi yayi wannan maganar a farko farkon littafinsa Al-I'tisam. Da za mu karanta maganar tasa. Ga shi na littafin Al-I'tisam lish-Shatibi na ɗaya, bugun Darul Jauzi, shafi na wato ainihin 25. Ga maganar nan. Yake cewa wataratan, wani lokaci kuma, nusibtu ila rafdi, an jingina na zuwa ga cewa ni rafidi ne, ni rafidi ne, wa bughdi sahabati radiyallahu an, da cewa kuma lalle akwai kin sahabbai tattare da ni, bi sababi, a sababin cewa anni ni lam altazim, ban lazimci zikiral khulafa'ir rashidin minhum ba, ambatan halifofi shiryayyu daga cikinsu, fil khutuba, a cikin khutuba ta salar juma'a, alal khusus, bisa keɓancewa. Sai ce iz lam yakun zalika min sha'ani salafi fi khutabihim, ya ce domin hakan bai zanto daga tsari na magabata ba cikin khutubobinsu, ba sa yi. Yace wala zakarahu ahadun min al-ulama'i al-mu'tabarin, kuma babu wani ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke ababen lura da ya ambaci hakan cewa za a yi fi ajza'il khutabi, a cikin ɓangarori na khutubobi. An gane ba? Imma daga farko ko daga ƙarshe ko daga tsakiya. Yace wa qad su'ila Asbagh, kuma haƙiƙa an tambayi Asbagh an du'a'il khatibi, game da yin addu'ar mai hutuba, lil khulafa'il mutaqaddimin, ga halifofi wanda suka gabata. Wannan qadiya fa akan wannan halifofin ma da suke shiryayyu, sahabbai wanda sun ma koma ga Allah. Faqala sai ce huwa bid'atun, bid'a ne yin haka. Wala yanbaghi al'amalu bih, bai kamata a yi aiki da shi. An gane? Har zuwa ƙarshen abin da ya kawo shi ash-Shatibi rahimahullah. To ga littafin al'um lil Imam Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, bugun Darul Wafa na biyu, shafi na 417. Ga shi nan na sa alama. Ash-Shafi'i rahimahullah yake cewa qala ash-Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ce fa inda ali ahadin, idan yayi addu'a ga wani mutum bi ainihi a keɓance ta fuskar ayyana shi a huɗubar juma'a, yana mai huɗuba, au ala ahadin, ko kuma ga wani, wannan abin da ya sha mummunar addu'a kenan. Li ahadin kuma kyakkyawar addu'a. Ya ce karihtuhu, ni na ƙi haka. A keɓance wani shugaba ne ko ba shugaba ba da yi masa addu'a kyakkyawa ko mummuna, na ƙi haka, inji ash-Shafi'i. Sai ce wa lam takun alaihi i'ada, sai dai ba zai sake sallah ba. To ka ji ma magana ma ake akan cewa yin hakan zai je ya sake sallah ko ba zai sake ba. An gane? To wannan maganar a Shafi'i kenan rahimahullah. Kafin ta ya kawo wani asari. Qala Shafi'i akhbarana Abdul Majid an ibn Jurayj qala, ya ce shine Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Jurayj, qala ya ce qultu, nace li Ata, ga Ata, malladhi ara an-nasa yad'una bihi fil khutbah yawma idhin? Yace abin da nake ganin mutane suna yin addu'a da shi a cikin khutba a wannan lokaci ga wani shugaba ko ga wani mutum, yake tambayar Ata, a balagaka anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Shin wani abu ya iso maka ga annabi game da haka? Au amman ba'da annabi alaihi salatu wassalam, ko wani abu ya iso maka ga wanda yake bayan annabi, kaman Abubakar ko Umar ko Uthman radiyallahu an ko Ali wa halumma jarra. Kala, sai Ata ya ce la, a'a, innama uhudatha, a'a, kirkirarsu aka yi. Innama kanatul khutbatu tadhkiran, ita khutba ta kasance tunatarwa ce da faɗakarwa. Kaga wannan maganar wa? Ata, wanda ɗaya daga cikin tabi'ai ne. Ga littafin As-Sunan al-Kubra, haka ake kiransa, nan kuma sun sa As-Sunan al-Kabir, shine asalin suna na Al-Baihaqi na shida, bugun Daru Alamil Kutub. Gashi nan. Shafi na 350. Al-Baihaqi rahimahullah yake cewa babun, wannan babi ne ma yukurahu, da ya ƙunshi bayanin abin da ake ƙi minad du'a'i, na yin addu'a li ahadin, ga wani mutum, shugaba ne ko ba shugaba, bi ainihi, ta fuskar ayyana shi, au ala ahadin, ko kuma yin mummunar addu'a ga wani mutum bi ainihi, ta fuskar ayyana shi, fil khutba, a cikin khutba. Sai kawo wancan asar din na Ata bin Abi Rabah, sannan sai biyo baya kuma da wani asar yake cewa qala akhbarana Abul Husayn qala akhbarana Isma'il as-Saffar qala haddathana Sa'dan bin Nasr qala haddathana Mu'az bin Mu'az qala haddathana ibn Aun qala Abdullah ibn Aun rahimahullah yace nubbi'tu, an bani labari cewa anna Umara bin Abdul Aziz, lalle Umar bin Abdul Aziz rahimahullah kataba, ya rubuta saƙo cewa Allah yusamma ahadun fi du'a, kada ambaci sunan wani mutum kowaye shi cikin yin addu'a akan mumbari ranar Juma'a lokacin khutba. To wannan asar Abubakar bin Abi Shayba ma ya fitar da shi. Gashi nan Musannaf libin Abi Shayba na biyar, taqiqin Muhammad Awwama, Darul Minhaj, shafi na 351. Kun gane ba? Gashi nan. To kun ga anan za ku ga akwai me? Akwai alinqiwa, domin ya ce nubbi'tu, an bani labari. To waye? Kaga an sami al-ibham, kaga jahala ta shigo ciki. To ya zo ta wata hanya kuma, ga wannan at-Tabaqatul Kubra libni Sa'ad na takwas. An gane? Shafi na 279. Bari ku ji ita wannan hanyar. Yake cewa Ibn Sa'ad قال أخبرنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا عبيد الله بن عمرو قال كتب عمر بن عبد العزيز. عبيد الله بن عمرو yake cewa kataba Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz ya rubuta sako cewa la takhussuni bi shay'in min ad-du'a, kada ku kuskura ku keɓance ni da wani abu na yin addu'a, abin nufi a kan mimbari yayin khutba. Yace ad'u lil mu'minina wal mu'minat ammatan, ni ina yin addu'a ga mu'minai maza da kuma mu'minai mata gaba ɗaya. Fa in akun minhum adkhul fihim, in Allah ya datar da ni na zanto daga cikin su, ku duba tawadu, to kaga sai in shiga cikin wannan addu'ar da nake musu nima. To wannan kun ga babu linkita, ya tabbata da wannan isnadi din. Abu na gaba ga wannan littafin Al-Bahr Ra'iq Libin Nujaym Al-Hanafi, sharhu Kanz Daqa'iq, Na biyu, bugun Daru Ihya'i Turas al-Arabi, shafi na 232, gashi inda yake cewa wa fi sirajil wahaj wa amma du'a'u, ya ce amma yin addu'a lis-sultani ga shugaba fil khutbah fala yustahabbu, ba a so. Sai ce limaru wuya, saboda abin da aka rawaito anna ata wancan asari su'ila an zalika, an tambaye shi game da haka, faqala sai ce innahu muhdath, abu ne fararre, bid'a ne. Wa inna ma kanat al khutbatu tadhkiran, ita khutba ta kasance kawai tunatarwa ce da wa'azantarwa. To kun ji bayanan waɗannan fuska ne. To sai ga Almughni libn Qudama, wanda shi mana ambace shi ta fuskar wanda suke ganin za a iya yi. Gashi nan na biyu, Addarul Alamiyya, shafi na 267. Faslun, ya ce yustahabbu lil khatibi, ana so ga mai yin huɗuba yayin juma'a an yad'uwa, yayi addu'a lil mu'minina wal mu'minat, ga mu'minai maza da kuma mu'minai mata, wa li nafsihi, ga kuma kansa, wal hadirin, da kuma wanda suke masu halartowa, wanda suke sauraron huɗuba din kenan. An gane? Sai ce wa inda a idan yayi addu'a li sultanil muslimina, ga shugaban musulmai, bisalahi, da cewa Allah ya datar da shi da samun nagarta, sai ce fa hasanun, wannan abu ne mai kyau. Ku duba sigar fa, sai ce wannan abu ne mai kyau. An gane da kyau? Sai ya kawo wata magana kuma a can ƙasa, sai ce wa qala alqadi, alqadi ya ce la yustahabbu zalika, ba a san haka, li'anna ata'an, saboda ata qala ya ce huwa muhdathun, shi abu ne fararre, biɗa ne. An gane da kyau? Gashi sai ya kawo na asari na Umar dan Khattab cewa wa qad rawa Dabbatu bin Mihsan anna Aba Musa kana, ya kasance idza khataba, idan ya khutuba, fa hamidallah, yayi ba Allah, wa athna alai, ya jinjina wa Allah jinjinawa ta yabo, wa salla ala nabi, yayi sallah ga annabi Muhammad, ya da'u, yakan yi addu'a li Umar wa Abi Bakar da kuma Abubakar, wa ankara alaihi Dabbatu, sai Dabbatu ya masa inkarin albidayata, farawa da yake bi Umar, qabala du'a li Abi Bakar, gabanin farin addu'a ga Abubakar, wa rafa'a zalika, ya kuma ɗaukaka hakan ila Umara, zuwa ga shi Umar. An gane? To wannan asarin gashi ya kawo, bai tabbata ba. An gane ba? To shi ne. Na fita? Eh? Yawwa, to kun ga yanda abubuwa suke kenan. To akwai wasu maganganu a nan a littafin Al-Majmu' lin-Nawawi da kuma littafinsa Rawdatul Talibin. Ga littafin An-Nawawi, Rawdatul Talibin wa Umdatul Muftin, na biyu, bugun Al-Maktab al-Islami na su Zuhair Ash-Shawish, shafi na 32. An gane? Yana bayanin ababe da suka shafi huɗubar juma'a da yadda ake da sauransu. Sai yake cewa wa minha, daga cikin su ababen da ba a so yayin huɗuba akan mimbari ga yin huɗuba, sai ce almujazafatu fi awsafis salatin fi du'a lahum, wato zurfafawa cikin ambaton sifofin su shugabanni din cikin yin addu'a ga su shugabanni. Yace wannan abin ƙi ne. Sai ce wa amma aslu du'a'i, amma asalin yin addu'a din lissultan, ga shugaba, sai ce faƙari zakara sahibul muhazzabi, ma'abocin littafin al-muhazzab shine ash-Shirazi, Wa ghairuhu, da waninsa, ya ambata cewa annahu makruhun, cewa abin ƙi ne. Asalin addu'ar fa, ba wai tare da ambaton abubuwa na cewa shugaba shine mai kaza mai kaza ba. Sai Annawawi ya ce wal ikhtiyaru, amma abin da yake zababbe ni a wurina, annahu la ba'asa bihi, babu laifi ga yin addu'a, idza lam yakun fihi mujazafa fi wasfihi, idan bai zanto a cikin yin addu'ar akwai shishigi da zurfafawa cikin bayanin siffar shi shugaba ɗin. An gane ba? A wannan kenan. Sai ce fa innahu yustahabbu du'a bi salahi wulatul amr. An so yin addu'a din ta fuskar gyaran majibinta al'amari na mutane, su ne shugabanni. To kun ji magana. To sai wannan al-majmu' sharh al-muhazzab li Shirazi na huɗu, bugun Daru Alamil Kutub, shafi na 280. An gane? To nan ma yana ambatan ababen da ba a so a huɗuba ga mai yin huɗuba ranar Juma'a. Sai ya koro bayani inda yake cewa wa minha, daga cikinsu, almujazafatu fi awsafis salatin fi du'a lahum, wato zurfafawa cikin ambaton sifofi na shugabanni cikin yi musu addu'a, cewa wannan shugaban namu shine mai mana kaza mai kaza, ya Allah ka yi masa kaza, ka yi masa kaza. To ba a yarda da wannan ba. Ya ce wa kadhbuhum fi kathirin min zalika, da kuma ƙarye su cikin da yawa daga hakan. Zaka tar wasu abubuwan duk ba gaskiya ba ne suke faɗa, siyasa ce kawai. Ka ƙaulihim, kamar faɗin su cewa as-sultanul alimul adilu, wannan shugaba masani mai adali, wa nahawuhu, da kwatankwacin shi hakan. Ya ce wa minha, daga cikin abubuwan da ba a so aka hana, mubalagatuhum fil isra'i, wato zurfafa wasu cikin yin sauri, fil khutbati thaniya, a cikin khutba ta biyu. To haka ya kawo a wannan bayanin shi a Annawawi a Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab da sauransu. To a nan ina bayanin cewa Annawawi ya yi maganar yaban shugabanni da kan ba su akan mambari? Ina magana take ana? Kun ji ta? Magana yake akan asalin addu'a. Ita ma asalin addu'ar kada a yi mai, kada a zurfafa, kada a zurfafa. An gane da kyau? Da bayanai da yi ga sunan masu mahimmanci, masu kyau, wanda ya kawo da sauransu. Abin da shashin wasu jahilai masu kuɗuba da suke yi na cakka takwabi buga shi ya yi ƙara a kan matakalan mimbari yayin hawan mimbari, ya ce wannan barna ce, ba shi da asali, bidi'a ce mummuna. Da kuma yin addu'a idan ya hau kan mimbari ɗin kafin ya zauna. Ya ce shashin jahilai ma sukan ɗauki cewa wannan shine lokacin amsa addu'a. Ya ce wannan kuskure ne. To haka dai ya kawo bayanai da fuskokinsu. Wannan ɓangaren kenan, shafi na 200 da nawa? Da 80. Sai kuma nan shafi na 273 a dai shi al-majmu' fi sharh al-muhazzab. Nan ma ya kawo inda yake cewa game da abin da ya shafi addu'a ɗin, cewa ƙala Imamul Haramain, Imamul Haramain ya ce shine Al-Juwaini, ara ya ce ni ina gani annahu yajibu, lalle yana wajaba, an yakuna du'a'u, addu'ar ta kasance muta'alliqan bi umuril akhirah, tana ratayuwa ne da al'amuran lahira. Wa annahu la ba'asa bi takhasisihi bis sami'in, amma babu laifi ya keɓance ita addu'ar ga masu sauraron sa, bi an ya qula, ya ce rahimakumullah, Allah ya muku rahama. Yace wa amma du'a'u, amma yin addu'a lis-sultani ga shugaba, Fattafaqa ashabuna, ma'abotanmu 'yan shafi'iyya sun yi ittifaqi ala annahu, kan cewa hakan la yajibu, baya wajaba, wala yustahabbu, kuma ba a san haka. Wa zahiru kalamil musannifi wa ghairihi, kuma zahirin zancen mai wannan littafi shi ash-Shirazi mai littafin al-Muhazzab, wa ghairihi da waninsa, annahu bid'atun, cewa hakan biɗa ne. Wannan fa ana magana ga shugaba wanda yake mai adali, mutumin kirki. An gane ba? Sai ya biyo baya shi a annabi yake cewa wa fa amma du'a'u, amma yin addu'a li a'immatil muslimin, ga shugabannin musulmai, wa wulati umurihim, majibunta al'amuransu, bisalahi, ta fuskar Allah ya ba su nagarta, wal i'anati, Allah ya ba su taimako, alal haqqi, akan zartar da gaskiya, wal qiyam bil adli, da kuma tsayuwa da adalci, wa nahwi zalika, da kwatankwacin haka, wal jiyushil islam, da kuma rundunoni na musulunci, ta wannan fuska din fa mustahabbun, wato ainihin abin so ne, bil ittifaq, ta fuskar ittifaqi umuman wannan. Kun gane ba? Ba tare da kama suna ba, a ce shugabannin musulmi Allah ka gyara su, ka taimake su akan gaskiya. Kun gane karatun? Sai ce wal mukhtar, amma abin da yake zababbe a wurina, annahu la ba'asa, babu laifi bid du'a'i, da yin addu'a, lis-sultani, ga shugaba, bi ainihi, ta fuskar aininsa, idza lam yakun mujazafa fi wasfihi, idan babu zurfafawa cikin siffanta shi da abin da yake kwatankwacin abin da ya shafi mujazafa ne. To kun ji bayanin shi annawawi. Ina batun yaban shugabanni akan mimbari ko kan babasu, wannan nake magana akai ai. An gane da kyau? Abin da na faɗa ya tabbata? Sannan abu na ƙarshe, amma ɗauka cewa wannan abin da na faɗa babu shi, to ai sai a mun uzuri. Uzurin da za a mun shine ba wai na zo ina yin karatu ba ne ko ina gabatar da lacca akan ita mas'alar. An gane? A'a, bayani muke akan fallar neman gafara Allah ciki, sai bayani ya biyo akan cewa alistighfar, neman gafara Allah, yakan jawo alkhairi, yakan yaye musifu. Wannan sai ya bayi zuwa ga shigo da magana kan me? Kan shugabanni, har ishin addu'a ya shigo. To kaga irtijalan ne. Da haka magana ta zo sai na ambaci wannan littattafan. To in ma an je an tarar da babu magana, sai a mun uzuri, a ce wahami na samu, magana ba haka take ba, tunda ba wai shiryawa ne na zo zan gabatar ba. To amma ƙarshe kaga sai aka kore, aka canja magana bisa zalunci. Wannan ba tsarin addini ba ne. Ban ganin cewa za a ci nasara a samu rinjaye ta hanyar ƙarya da ƙage da sharri da cin mutuncin mutane, kuma da suna ana kiran salafiya ta gaskiya. Ba zai yi ba. Gaskiya ita ce take tabbata, ba ƙarya ba. Ana tabbatar da gaskiya ne da gaskiya, ba da ƙarya ba. Amma ƙage da sharri da canja maganar mutum, wannan bai kaiwa ga ko'ina sai zuwa ga rusa mutum ne da lalata al'amuransa. Shi yasa Abi Taimiyya, kamar yadda yake a Minhajus Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, yana mai da martani game da ahlul kalam, sai yake cewa su ba su taimaki musulunci ba, kuma ba su ma karya makiya musuluncin ba. La lil islami nasaru wala li aduwihi kasaru. Magana kwatankwacin wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wannan mas'ala tana da faɗi, akwai maganganu da yawa ina zan karanta muku za ku yi mamaki. To amma yanayin lokaci ne, kuma gashi dai mas'ala ce wadda ina tunanin cewar a zama ɗaya za mu gama ta. Shi yasa darasi na 60 kaga na kwaso littafan, amma gashi yanzu ta kai mu mai sati 5, kuma ita ma akan an takaita ne. To nasiha ta ga 'yan uwa shine ba za ka fahimci wannan darasin ba na 5 Sai ka ɗauko daga darasi na 59 zuwa 60 zuwa 61 zuwa 62 zuwa 63 zuwa 64 wannan, sannan za ka fahimci me ake nufi. To na fita na zama makarici ko na zama mai gaskiya? Akwai maganar ko babu? To alhamdulillah, to kun ji yadda karatun yake. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.